Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu dai Ibrahim Ka-Almasih Garba ne tare da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki muka sake dawowa a shirinmu na hantsi na yau ranar Talata, 19 ga watan Satumba. A babin rahotanni, za a ji cewa ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS wadda ke taro a Ghana ta taɓo batun tattalin arziki da makomar shirin bullo da takardar kuɗi ta bai ɗaya. To sai dai wasu na ganin ƙasashe renon Faransa na jan kafa, ko me yasa?
CFA da ake bugawa Faransa ne suke buga. In aka amfani da eco, kaga wannan kuɗin nasu ya rushe, da rusa musu lissafi, sai su shiga su yi yadda za su yi, su yi munafunci duk a rusa wannan tsarin. Amma kaga yanzu hakan ka lura, ƙasashen Afirka wanda suke ƙarƙashin Faransa suna ƙoƙarin su kwaci 'yancin su, su rabu da wayannan Faransa wanda suke ganin suna zaluntar su.
Kamar kowace ranar Talata da hantsi, yau ma muna tafa da shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda Mahmud Ibrahim Kwari ke gabatarwa, inda yau zai taɓo batun abubuwan da suka biyo bayan janye tallafin mai a Najeriya. Za kuma a ji sharhin jaridun Nijar, amma yanzu a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Shugabannin ƙasashe da jami'an gwamnati sun hallara a birnin New York don halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a fara a yau Talata a karo na 78. Tuni dai jami'ai daga ƙasashe daban-daban suka fara mai da hankali kan yadda za a ƙara ƙaimi wajen ganin an cimma muradun samar da ci gaba a duniya, yayin da ake ganin tafiyar hawainiya a jadawalin da majalisar ta shata. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce kashi 15 kacal cikin 100 aka iya cimma a muradun tabbatar da ɗorewar ci gaba guda 17 da aka sa a gaba.
I urge you to think big and be ambitious. This is not a time for incrementalism.
Guterres kenan yayin jawabin sharar fage yake cewa ina kira a gare ku da ku zama masu burin ganin kun cimma manyan muradu. Yanzu ba lokaci ba ne na tafiyar hawainiya, lokaci ne na samar da sauyi. Daga cikin muradun akwai batun kawar da talauci da yunwa da samar da makamashi mai rahusa, sai batutuwan da suka shafi yaƙi da matsalar sauyin yanayi da kuma tabbatar da daidaito a tsakanin jinsi. A yau ake sa ran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da takwaran aikinsa na Amurka Joe Biden za su gabatar da jawabinsu a gaban majalisar. Waɗanda shine karan farko da Tinubu zai yi jawabi a zauren majalisar bayan zama shugaban na Najeriya a watan Mayu. Amurkawan nan da Iran ta sako bayan musayar fursunoni da aka yi tsakanin ƙasashen biyu sun kamo hanyar ta dawowa a nan Amurka. Da farko mutanen sun sauka ne a Doha, babban birnin Qatar, a ranar Litinin bayan da suka taso daga Tehran. Lamarin da ya sa shugaba Joe Biden yake ta shan yabo daga iyalansu da kuma suka a gefe guda daga 'yan Republican da ke neman tikitin tsayawa jam'iyyar su takara a zaɓe mai zuwa.
Our fellow citizens are free after enduring something that I think it would be difficult.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ke ne ke cewa an sako 'yan uwanmu bayan bakar wahala da suka sha wacce ba za ta misaltu ba. A ranar Litinin aka saki Amurkawan su biyar bayan shekaru da suka kwashe ƙarƙashin ɗaurin talala. Mutanen sun hada da Siamak Namazi, Emad Shargi da Morad Tahbaz. Iyalan sauran mutum biyun sun nemi a sake sunayensu saboda dalilai na tsaro. A musayar fursunonin da aka yi har da sakin dala biliyan 6 da gwamnatin Amurka ta yi ga Iran, waɗanda aka haramta mata amfani da su a baya. Shugaban Iran Ibrahim Ra'isi, wanda yake halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya a New York, ya kwatanta musayar fursunonin a matsayin buɗe wata kafa da za ta ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban Amurka Joe Biden a wata sanarwa da ya fitar ya ce nan ba da jimawa ba za a sa da mutanen da iyalansu. Ɗaruruwan mazauna yankin Darna da ke gabashin ƙasar Libya da ambaliyar ruwa ta daidaita sun gudanar da zanga-zanga. Masu zanga-zangar na nuna fushi ne ga hukumomin ƙasar kan abin da suka kira jan kafa da hukumomin ke yi wajen samarwa da al'ummar yankin sa'ida bayan mummunar ambaliyar ruwan da ta halaka dubban mutane tare da lalata ɗimbin dukiyoyi. Wata sanarwa da masu zanga-zangar suka karanta ta nemi da a buɗe ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin tare da gudanar da cikakken bincike kan yadda ake kashe kasafin kuɗin yankin. Kazalika sun nemi da a biya su diya tare da gyara musu dukkan ɓarnar da ambaliyar ta yi, yayin da dubun dubatan mutane ke rayuwa babu muhalli, abinci da ruwan sha mai tsafta.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta buɗe asusun gaggawa don neman tallafin dala miliyan 71, yayin da Ƙungiyar Tarayyar Turai ta tura gudunmawar dala miliyan 6.
To a gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya. To kafin mu kawo muku kashi na biyu na labaran duniya, bari mu kawo muku rahotonmu wanda zai kai mu Ghana, inda ƙungiyar ECOWAS da sauran manyan hukumomin kuɗi na yammacin Afirka suka taɓo batun makomar tattalin arzikin yankin da kuma shirin bullo da takardar kuɗi ta bai ɗaya, a daidai kuma lokacin da wasu ƙasashe ke jinkiri. Tuni dai mataimakin shugaban Ghana, Alhaji Mahmud Bawumia, ya yi kiran da a ƙara ƙaimi kan batun. Ridwan Abbas, gare ka.
Taro ɗin na kwana 10 da ma'aikatar ministan kuɗi da bankin Ghana sun ka karɓi bakuncinsa tare da haɗin gwiwa da West African Monetary Agency, WAMA a takaici, da West African Institute of Financial and Economic Management, WIFEM, da kuma West African Monetary Institute, WAMI a taƙaice, ya haɗo kan masu ruwa da tsaki su shawarta a cikin wasu ababa sake nazari mai ƙarfi dangane da cigaban tattalin arziki da kuma rahoton haɗewar ƙasashe mambobi. Manufan wannan nazari shine auna irin ci gaban da aka samu a halin yanzu a ƙoƙarin cimma ƙanana da matsakaitan lamirin da ake buƙata a samu haɗewar tattalin arzikin nahiyar. Mataimakin shugaban ƙasa Mahmud Bawumia ya ce cimma ƙuduri na masu lura ɗin kan shekara ta 2027 zai yi amfani in ƙasashe mambobi sun ka ci gaba da yin abu ɗaya a hanya ɗaya.
Let us build back better, for we are better together.
Ku bar mu kasance masu kyau saboda muna da kyau in mun kasance tare. Hanyar tafiyar da tsararraka da haɗewar kuɗi sun zama abin ado wurin tarin ƙungiyoyin tattalin arziki da ke ƙoƙarin samar da kuɗin bai ɗaya yadda za su ƙara cin amfanin tireda tsallaken iyakokin ƙasashen ECOWAS. Mafarkin da aka daɗe ana yi na kuɗin bai ɗaya na Afirka ta Yamma shekaru masu yawa da sun ka wuce na da muhimmanci yau ɗin nan kamar yadda yake da shi ranar da aka kudurta samunsa. Saboda haka ya kamata mu tashi da ƙoƙarin tabbatar da haɗewar tattalin arziki da walwala. A ministan kuɗi Ofori-Atta, wadda aka zaɓa sabon chairman majalisar haɗin kan ministoci da gwamnatoci, ya ce yana da muhimmanci ƙasashe mambobi su zantar da tarurrukan da za su hanzarta tsarin farfaɗowar nahiyar.
For the past few years, multiple shocks have led to significant macroeconomic
Shekaru 3 da sun ka shige, irin fargabar da aka samu sun yi tasiri a rashin samun daidaiton sha'anin tattalin arziki. Waɗannan fargaba sun haɗa da ta cutar COVID-19 da yaƙin Ukraine wadda ya tsananta halin matsin tattalin arziki da ya addabi ƙasashe da dama, abin da ya sa aka kasa samun ɗorewar cigaban tattalin arziki da ya jawo basussuka. Mansur Abdulkarim ɗan kasuwa ne.
Dama ina ke samun cikas shine kan lura da ƙasashen Afirka masu wasu ke ƙarƙashin renon Faransa, su ne waɗanda suke jan kafa kafa ba kuma yasa ba CFA da ake bugawa Faransa ne suke in aka amfani da eco, kaga wannan kuɗin nasu ya rushe, da rusa musu lissafi, sai su shiga su yi yadda za su yi, su yi munafunci duk a rusa wannan tsarin. Amma kaga yanzu hakan ka lura ƙasashen Afirka wanda suke ƙarƙashin Faransa suna ƙoƙarin su kwaci 'yancin su, su rabu da wayannan Faransa wanda suke ganin suna zaluntar su. Yasa ina ganin wannan karan ekon da a samu biyan buƙata.
Shi kuwa Sardauna Alkadir English a kasuwan canjin kuɗi sun koyar haka ya gani.
A ni nawa gani dai, ƙasashen Afirka ta Yamma ba su da ɗa'an cimma wannan buri, domin akwai wani sharuɗoɗi da aka shirya musu da in ba ka da da'a na wuri game da tattalin arziki ba za ka yi kai ba.
Maga kujera mai barin gado Abdallah Diallo ya jaddada buƙatar duk ƙasashe mambobi su bijiro da ƙwarewarsu don cimma samun kuɗin bai ɗaya kan shekara ta 2027. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To a gaida Ridwan, yanzu kuma ga Mahmud da kashi na biyu na labaran duniya.
To.
Rahotanni daga ƙasar Malawi na cewa farashin masara a ƙasar wacce ke kudancin nahiyar Afirka ya ƙaru da kashi 110, lamarin da ya jefa jama'a cikin barazanar matsalar ƙarancin abinci. A watan Fabrairu ƙasar ta Malawi, wacce ba ta da iyaka da ruwan teku, ta fuskanci ƙalubalen mummunar guguwar Freddy wacce ta yi awon gaba da dubban gonaki. Farashin masara, wacce ita ce hatsin da aka fi amfani da shi a ƙasar, ya tashi da kashi 110 idan aka kwatanta da farashin a bara, a cewar wani rahoto da ƙungiyar nan mai sa ido kan matsalar ƙarancin abinci ta fitar a watan Agusta. Ana sayar da kilo 50 na masara a kan dala 43, kwatankwacin naira 40,000. Wani rahoto na baya-bayan nan da cibiyar bincike ta IFPRI ta fitar ya ce farashin na masara a Malawi na daga cikin waɗanda suka fi tsada a ƙasashen da ke kudancin nahiyar Afirka. Ɗaruruwan masoya ƙwallon ƙafa a Iran sun yi tururuwar zuwa wani otal don ganin fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo yayin da ƙungiyarsa ta Al Nassr ta isa Tehran, babban birnin ƙasar, a ranar Litinin. An ji mutanen da suka yi dandazo a babban zauren otal ɗin Espanas Palace suna ta ambatan sunan Ronaldo. Masoya ƙwallon ƙafar da suka hada da yara da manya sun yi ta kutsa kai cikin 'yan sanda da ke tsaron otel ɗin. Wannan ita ce ziyarar farko da Ronaldo ya kai ƙasar ta Iran tare da Al-Nassr, wacce za ta fafata da ƙungiyar Persepolis ta ƙasar Iran a yau Talata a gasar zakarun nahiyar Asiya ta AFC. A karan farko, wato a farkon shekarar nan, Iran da Saudiya suka maido da hudarsu ta diflomasiyya bayan wani shiga tsakani da China ta yi.
To a gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To kafin mu ci gaba, a ɗan shakata da wannan. Mahmud Ibrahim Kwari da shiri na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma.
Ka shaƙe cikin kada zalunci, mai za ka faɗa a cikin 'yanci? Mai wannan hali yau shi ne komai ya faɗa mana karya ne, don mun sallogar zambo ne mai yin wannan la'anan ne.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Wannan tallafi ya kamata a dawo da shi.
Saboda gaskiya ana shan wahala sosai. A dawo da tallafin, kowa ya amfana.
Muna fata dan Allah ya hukuma, dan Allah ta yi mana agajin gaggawa ta taimake mu, dan Allah dan Annabi ta yi mana tallafin mu.
Babu yanda za a yi ka cire mun rangwame kuma ka zo ka ringa bani tallafi irin na annoba, wannan ba daidai ba ne ba.
Ba gazawa ba ce a wajen gwamnati yau ta fito da abin da take ganin za a yi, a ba ta shawara ta gaba daidai ba ne ta canja.
Yau shirin na ɗauke da kiraye-kirayen 'yan Najeriya game da buƙatar dawo da tallafin albarkacin mai da kuma tsokacin masana a kan batun. A dakace mu.
Wallahi idan ba san yuna, haɗa kai da wuya ka ga ya zauna, kullum ka gano sabon fitina, jayayya ko neman magana, sai an so juna an daina.
Madalla. Masu a ranar 29 ga watan Mayun bana ne, a yayin jawabinsa bayan rantsuwar kama aiki, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sanar da janye tallafin da gwamnatin ƙasar ta kwashe shekara da shekaru tana sanyawa a cikin albarkacin mai na ƙasar da nufin daidaita farashin man, musamman man fetur, ta yadda 'yan ƙasar za su rinka samun sa a madaidaicin farashi ko kuma farashi mai rangwame. Sai dai wannan mataki ya jefa 'yan ƙasar cikin halin tsadar rayuwa, inda farashin kayayyaki da na gudanar da lamuran yau da kullum suka linka kusan sau uku zuwa sama, domin kuwa farashin litar man ya tashi daga naira 185 zuwa naira 500 da ɗoriya, kafin daga bisani ya koma naira 600 zuwa 700. Wannan ta sanya 'yan ƙasar ta Najeriya suka fara kiraye-kiraye ga gwamnati.
Sunana Jibrin Inusa Jibrin Daurawa. Wannan tallafi ya kamata a dawo da shi. Ana cewa ɗan tsaron mutane da suke amfani da wannan tallafi. Dan haka kowa ma mun gane kowa iya amfana da shi. Ya kamata wannan tallafi a dawo da shi.
Ni dai ra'ayina shine a sako da man nan don kowa ya amfana, saboda gaskiya ana shan wahala sosai. A dawo da tallafin, kowa ya amfana.
Gaskiya zan yi da tallafin nan ba mu ji daɗi wallahi. Dan gaskiya muna shan wahala, ga abinci tsada. Wahala ta riga ta yi yawa. Muna fata dan Allah ya hukuma, dan Allah ta yi mana agajin gaggawa ta taimake mu, dan Allah dan Annabi ta yi mana tallafin.
Cin hanci da rashawa a ciki, gwamnati tana da dama, tana da ƙarfi, tana da hukumomi, tana da dokoki da duk za ta iya sa wanda ya su maganin wannan, domin mafi yawan al'umma su amfana da wannan tallafi.
Dr. Lawan Habib Yahaya kenan, guda cikin masu ilimin tattalin arziki a Najeriya. A nasa ɓangaren, masanin kimiyyar siyasa da ilimin gudanar da harkokin gwamnati, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero Kano a Najeriya na cewa.
A tsare-tsaren gwamnati da ayyukanta, wato a turance policies da programs, akwai abin da ake kira a turance monitoring and evaluation, kamar ka ce bibiyar sawu domin fahimtar yadda tafiya take. To, muhimmancin wannan shine a gano wannan tsare-tsaren gwamnatin ko ayyukan suna tafiya kamar yadda aka yi niyyar su, niyyar da aka kudura, aka kudirinta. Shin ana cin mata? Idan ana cin mata, shi kenan, sai a ci gaba. Amma da yadda za a daɗa inganta tafiyar, sai a daɗa. Idan aka gamu da cikas ko ba a cin mata ko kuma mutane suna kokawa, to sai a duba a ga akwai buƙatar gyara ko kuma akwai buƙatar janye wannan tsarin ko aikin. To, game da janye tallafin man fetur ɗin nan, abin da ya bayyana shine ya tsindima al'umma cikin ni'yasu. Saboda haka akwai buƙatar a sake waiwayarsa. Don haka babban abin da ake buƙata shine a dawo da tallafin nan na zuwa wani lokaci, a gaggauta samar da sababbin matatun man fetur, wanda wannan kuɗin da ake cewa za a raba ya isa a samar da guda ɗaya ko biyu. Sannan kuma a inganta hanyar dogo, wato zamana za a iya ɗauko fetur daga kudu zuwa arewa a jirgin ƙasa. Yanzu nan za a magance wannan tsadar tirelolin da suke ɗauko mai yake wajabtawa ma dillalan man fetur su ƙara kuɗi. Sannan a yashe kogin Niger, zamana jirgin ruwa in ya ɗauko mai zai iya zuwa har arewa isauke. Shikenan, nan ma an yanke kuɗin da ake kashewa wajen jigilar man fetur ta titi. Shikenan, sai a samu tsawon lokaci ba a sake samun ƙarin kuɗin mai ba. Daga nan alabashi babu ma buƙatar zancen kuma wani tallafi. An janye tallafin kenan daga wannan lokacin.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa kenan daga Jami'ar Bayero Kano, Najeriya. Kuma shine cikamakin shirin 'yan ƙasa da hukuma na yau, sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, Mahmud Ibrahim Kwari daga sashen Hausa na Muryar Amurka ke cewa a huta lafiya. Wassalamu alaikum.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta.
To, a gaishe ka. Yanzu kuma ga Suleiman Barma da sharhin jaridun Nijar.
Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Air Info, wacce ta rawaito cewa gwamnatin Togo ta amincewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amfani da ƙasar domin shigar da kayan agaji zuwa Jamhuriyar Nijar, bayan da a baya hukumomin majalisar suka buƙaci ƙungiyar sai yawo ta ba da damar isar da irin waɗannan kayayyaki ga al'ummomin da ke cikin halin buƙata. Jaridar ta ce a wasikar da ministan harkokin wajen Togo, Professor Robert Dussey, ya aika wa shugaban hukumar gudanarwar ECOWAS ne ƙasar ta sanar da yin na'am da kiran ƙungiyar game da wannan buƙata. Jaridar L'Enquêteur na cewa fafatawar neman ɗare kujerar shugabancin ƙasa mai yiwuwa wannan karo shine dama ta ƙarshe ga Hama Amadu, domin duk da alamomin da ke nunin haske a tattare da Hama Amadu, to kan ba za a rasa tarin kalubalen da ke nunin cewa ƙudurinsa na haye karagar mulkin ƙasa na cikin halin ƙila wakala. Jaridar ta ce akwai ayoyin tambaya da dama da ya kamata a samo amsoshinsu kafin a iya gane kan gadon wannan lamari. Shin majalisar sojoji ta CNSP za ta kasance mai fake adalci da gaskiya a zaɓukan da ake sa ran shiryawa, ta kuma baiwa Hama Amadu damar shiga a fafata da shi? Ko kuwa CNSP za ta tsara zaɓen da wani ɗan takararta zai yi nasara ya kuma rikitawa Hama lissafi ne? A yayin da murya La Voix du Niger ta ce Ƙudurin amfani da ƙarfin soja da ƙungiyar sai yawo ta ayyana don mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ya haddasa baraka a jam'iyyar PNDS Tarayya a tsakanin waɗanda ke ƙaunar Muhammad Bazoum da a ɗaya gefe waɗanda tuni suka juya masa baya. Jaridar ta ce a yayin da ake kyauta zaton sai yawo ta kammala shirinta, muhawara kan makomar Bazoum ta kabre a tsakanin masu aƙidar gurguzu, wato socialist na gaskiya, da waɗanda ke abin da zuciyar ha'inci. Makarkare da jaridar Le Monde Aujourd'hui, wacce ta bayyana cewa shugaba Macron na Faransa ya gaigaya wa tsohon shugaban Nijar baƙaƙen maganganu ta wayar telefon a ranar da masu zanga-zangar goyon bayan CNSP suka yi tattaki zuwa ofishin jakadancin Faransa da ke unguwar Koira Kano ta birnin Yamai. Jaridar ta ce wata majiya ta tabbatar mata da cewa cikin yanayin fusata Emmanuel Macron ya ce wa shugaba Isuhu muddin aka jiwa Bafaranshe guda rauni ko aka hallaka ɗaya daga cikinsu, to kam shi za su ɗora wa alhakin faruwar wannan lamari kuma za su ɗauki mataki a kansa. Mafari kenan tsohon shugaban na Nijar ya kira mukarraban CNSP, inda wasu daga cikinsu irin su Janar Modi da Colonel Pele suka garzaya wurin da abin ke faruwa don lallashin masu zanga-zangar. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Ta shugabannin ƙasashe da jami'an gwamnati sun halara a birnin New York don halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a fara a yau Talata a karo na 78. Tuni dai jami'an daga ƙasashe daban-daban suka fara mai da hankali kan yadda za a ƙara ƙaimi wajen ganin an cimma muradun samar da ci gaba a duniya. Yayin da ake ganin tafiyar hawainiya a jadawalin da majalisar ta shata, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce kashi 15 kacal cikin 100 aka iya cimma a muradun tabbatar da ɗorewar ci gaba guda 17 da aka sa a gaba. Amurka wanda Iran ta sako bayan musayar fursunoni da aka yi tsakanin ƙasashen biyu sun kamo hanyar ta dawowa nan Amurka. Da farko mutanen sun sauka ne a Doha, babban birnin Qatar, a ranar Litinin bayan da suka taso daga Tehran. Lamarin da ya sa shugaba Joe Biden yake ta shan yabo daga iyalansu da kuma suka a gefe guda daga 'yan Republican da ke neman tikitin tsayawa jam'iyyarsu takara a zaɓe mai zuwa. A ranar Litinin aka saki Amurkawan su biyar bayan shekaru da suka kwashe ƙarƙashin ɗaurin talala a Iran. Mutanen sun hada da Siamak Namazi, Emad Shargi da Morad Tahbaz. Iyalan sauran mutum biyun sun nemi a sa kai sunayensu saboda dalilai na tsaro. Ɗaruruwan mazauna yankin Darna da ke gabashin ƙasar Libya da ambaliyar ruwa ta daidaita sun gudanar da zanga-zanga. Masu zanga-zangar na nuna fushi ne ga hukumomin ƙasar kan abin da suka kira jan kafa da ake yi.
To masu sauraro, nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na hantsi, sai kuma can da la'asar idan Allah ya kai mu za a ji wasu abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Mahmud Lalo wanda ya taya ni gabatarwa, sai.